Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da kafa wani kwamiti na musamman domin ɓullo da sabbin matakan gyare-gyare a ɓangaren harkar man fetur a Najeriya. Majalisar Zartarwar Jihar Kano ta amince da sama da Naira biliyan 113 domin gina gidaje da nufin magance matsalar ƙarancin gidaje a Kano. Gwamnan jihar Abia Alex Otti ya ce gwamnatin jihar za ta rattaba hannu kan wata yarjejeniyar noman dabino da sarrafa shi. Yayin da wani jami'in hukumar tsaron kare fararen hula da kadarorin gwamnati NSCDC a Kano ya rasa ransa a yayin rabon kayan abinci na Ramadan da kayan sallah a ƙaramar hukumar Tudun Wada da ke Kano. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau dai muna Asabar 25 ga watan Ramadan shekara ta 1447 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan Maris ɗin shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan muna ci gaba da hutun ƙarshen mako lafiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da kafa wani kwamiti na musamman domin ɓullo da sabbin matakan gyare-gyare a ɓangaren harkar man fetur a Najeriya. Mai baiwa shugaban shawara kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a. A cewar sanarwar, Fola Adeola, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa bankin Guaranty Trust Bank kuma shugaban wato Pate Foundation, shi ne zai jagoranci kwamitin. Sauran mambobin kwamitin sun haɗa da Ademola Adeyemi Bero da Asake Okunbo da Abubakar Suleiman da Aze Agule da Faruk Gumel, Philippa Osagie da Okoye da Seye wato Bela, yayin da Mofoluwasho da Fadayomi wato za su zama sakatarorin kwamitin. An ɗora wa kwamitin alhakin tsara matakan gyare-gyare da za su bunƙasa harkar man fetur, su janyo harkar zuba jari tare da ƙara wa tattalin arzikin ƙasar nan daraja. Kwamitin zai riƙa kai rahoto kai tsaye ga shugaban ƙasa duk wata, sannan zai gabatar da rahoton wucin gadi bayan watanni 3, yayin da ake sa ran kammala rahoton ƙarshe cikin watanni 6. Ana sa ran kwamitin zai gabatar da manyan tsare-tsare uku na gyara, ciki har da matakan sauya tsarin ɓangaren nan take. Shirin zai bayar da damar samun jarin dala biliyan 5 zuwa 10 da kuma wani tsari na sauya tsarin makamashi na ƙasa na tsawon shekaru 10. Majalisar Zartarwar Jihar Kano ta amince da Naira biliyan 110.
Majalisar Zartarwar Jihar Kano ta amince da Naira biliyan 113.19 domin gina gidaje da nufin magance matsalar ƙarancin gidaje a jihar. Aikin zai ƙunshi gidaje 480 da za a gina a Rijiyar Gwangwan. Kwamishinan Yaɗa Labarai da Harkokin Cikin Gida, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya ne ya bayyana hakan a lokacin da yake zantawa da manema labarai bayan taron majalisar karo na 38 da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya jagoranta. Waiya ya ce aikin da aka amince da shi a ƙarƙashin ma'aikatar raya gidaje an yi shi ne don bunƙasa ci gaban birane da samar da matsuguni masu kyau ga mazauna jihar. Ya ƙara da cewa majalisar ta kuma amince da Naira biliyan 1 domin kafa cibiyar kula da ayyukan gaggawa a gidan gwamnati. A cewarsa, majalisar ta kuma sake amincewa da Naira biliyan 1 da ɗigo wato da ɗigo bakwai a matsayin diyya ga gidaje 724 da suka shafi aikin layin wutar lantarki mai ƙarfin KV 330 da wato da kamfanin raba wutar lantarki na Najeriya zai aiwatar. Haka zalika, an amince da Naira biliyan ɗari wato Naira miliyan 311.38 a matsayin diyyar wuraren da ginin titin Kano Line daura da titin Zaria Road zai shafa a Na'ibawa wato ya shafa a Na'ibawa a ƙaramar hukumar Kumbotso. Kwamishinan ya ce aikin samar da gidaje da sauran ayyukan na daga cikin dabarun gwamnatin jihar Kano na inganta sabunta birane da tallafawa ci gaban tattalin arziki. A nan ma dai gwamnatin jihar Kano ta bayyana shirinta na samarwa da mata miliyan 6 hanyoyin dogaro da kansu a jihar. Gwamnatin ta bayyana hakan ne a yayin ƙaddamar da shirin bunƙasa tattalin arzikin mata a hukumance da nufin fitar da mata sama da miliyan 6 daga ƙangin talauci nan da shekarar 2029 ta hanyar inganta harkar kuɗi, horar da su sana'o'i da kuma samar musu da damarmaki a tattalin arziki. Da yake jawabi a madadin gwamnan jihar Alhaji Abba Kabir Yusuf a lokacin ƙaddamar da shirin, Kwamishinan Raya Karkara da Raya Birane Abdulkadir Abdulsalam ya bayyana shirin a matsayin wani gagarumin ƙoƙari da aka yi da nufin bunƙasa ci gaba da kuma haɗin kai ga mata a faɗin jihar. Ya ce manufar shirin da gwamnatin ta ƙaddamar ita ce ƙarfafa rawar da mata ke takawa wajen bunƙasa tattalin arziki a matsayin muhimmin abin da zai kawo ci gaba mai ɗorewa. A cewarsa, yunƙurin ya yi daidai da manufar ci gaba na Gwamna Abba Kabir Yusuf da ake kira da Our Commitment, wanda ya mayar da hankali kan shugabanci na gari ga kowa da kuma samarwa da mazauna jihar damarmaki. Kwamishinan ya bayyana cewa tuni gwamnatin ta Kano ta fara aiwatar da shirye-shiryen ƙarfafawa mata a faɗin jihar. Ya bayyana cewa a ɗaya daga cikin tsare-tsaren, kimanin mata 5,200 daga mazaɓu 484 da ke faɗin ƙananan hukumomin Kano 44 suna karɓar Naira 50,000 duk wata domin tallafawa ƙananan sana'o'i da kuma tallafawa daidaiton tattalin arzikin gidaje. Haka zalika, kwamishiniyar mata wato harkokin mata, ƙananan yara da masu buƙata ta musamman, Hajiya Amina Abdullahi Sani, ta ce manufar ta nuna aniyar gwamnati na inganta jin daɗin mata da sauran masu ƙaramin ƙarfi. Masu kallon mu, labaran ranar kuke kallo daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, a dakace mu.
A lokacin watan azumin Ramadan, jikinmu na buƙatar abubuwa masu ƙara lafiya da gina jiki. A sakamakon haka, nake gabatar muku da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin lafiyar jikinmu da ɗanɗano a cikin girki. Babu shakka shi ne ya fi dacewa da lafiyar jikinmu, musamman a watan azumin Ramadan. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, ga kuma mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. A yayin sahur da buɗe baki, babu abin da ya fi dacewa mu yi amfani da shi face man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil Shi ya fi dacewa da lafiyar jikinmu a watan azumin Ramadan. Barka da watan Ramadan daga kamfanin Alrayyan Vegetable Oil.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Katafaren kamfanin Ɗan Musa Investment ya shirya fitar da kukunya a yayin bukukuwan ƙaramar sallah da babbar sallah. Ɗan Musa Investment gidan atamfofi, dogayen riguna, mayafai da takalmi da jaka na gani na faɗa. Wani abun burgewa a yayin da ake cikowa da rana. Kamfanin Ɗan Musa Investment na kaiwa har ƙarfe 12 na dare. Wannan dama ce domin sauƙaƙawa abokan cinikayya don kaucewa zafin rana da cikowar al'umma. Kamfanin Ɗan Musa Investment ya kawo muku galla-gallan kayayyaki na kece raini a farashi mai rahusa. Ga kayayyaki na yara mata har ma da maza, rantsatsin yaduka ga magidanta. Uwar gida, kar a barki a baya wajen dogayen riguna, lafaya, atamfofi, takalma har ma da jakankuna. Katafaren kamfanin na nan a kantin Kwari, filin fakin kan titin Ibrahim Tayo a Kanon Dabo. Shakka babu, kamfanin Ɗan Musa Investment komai ka zo da akwai.
Ba karɓar bashi, batun atamfa ko leshi, material kan farashi, ga shadda mun kawo ta.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojin ku ta cikin labarai da shirye-shiryen mu ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Gwamnan jihar Abia Alex Otti ya bayyana cewa gwamnatin jihar za ta rattaba hannu kan wata yarjejeniyar fahimtar juna da kamfanin Farisco kan zuba jarin dalar wato Amurka miliyan 200 a fannin noman dabino da sarrafa shi. Matakin da ake sa rai zai samar da ayyukan yi sama da wato 5,000 da kuma farfaɗo da tattalin arzikin jihar. Gwamna Otti ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a a yayin da ya karɓi baƙuncin tawaga daga kamfanin ƙarƙashin jagorancin shugaban kamfanin Olakanmi Rasheed Sarumi a gidan gwamnatin jihar. A cewar gwamnan, matakin na gaba shi ne shirin rattaba hannu kan yarjejeniyar ta haɗin gwiwa kafin ƙaddamar da aikin a hukumance. Otti ya ce zuba jarin ya yi daidai da manufar gwamnatinsa na mayar da ƙarfin noman jihar da kuma mayar da jihar a matsayin babban jigo a harkar noman dabino a Najeriya. Ya bayyana cewa aikin noma mai faɗin hekta 14,000 da aka tsara zai zama mafarin fara aikin, yana mai jaddada cewa kyakkyawan yanayi da jihar ke da shi da kuma ƙasar noma mai kyau ya sanya jihar ta dace da yawan amfanin gona. Gwamnan ya sake nanata cewa gwamnatinsa ta ƙudiri aniyar mayar da jihar ta Abia noman zamani a lokacin da dabino ya kasance babban abin da ya shafi tattalin arziki. Ya yaba wa kamfanin na Farisco bisa gudanar da cikakken bincike kafin ya fara gudanar da wato kafin ya gabatar da ƙudurinsa, sannan kuma ya tabbatar wa tawagar cewa gwamnatinsa za ta sauƙaƙa samar da filaye tare da samar da tsaro ga masu zuba jari a yayin aikin. Hukumar Raba Arzikin Ƙasa ta raba jimillar Naira tiriliyan 1.894 a matsayin kuɗaɗen shiga na watan Fabrairun 2026 tsakanin gwamnatin tarayya, gwamnatocin jihohi da kuma ƙananan hukumomi 774 a faɗin ƙasar nan. Hukumar ta raba kuɗaɗen ne a yayin taron FAAC na watan Maris ɗin nan da aka gudanar a birnin tarayya Abuja. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da aka fitar a ƙarshen taron, kuma daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a Bawa Mokwa ya sanya wa hannu a ranar Juma'a. Sanarwar ta wato a cewar sanarwar, kuɗaɗen da aka raba na Naira tiriliyan 1.894 ya ƙunshi Naira tiriliyan 1.20 wato da ɗigo 274 daga kuɗaɗen shiga da aka raba bisa doka da kuma Naira biliyan 619.119 daga harajin VAT.
Kwamitin ya ce jimillar kuɗaɗen shiga da aka samu a watan Fabrairun 2026 ya kai Naira tiriliyan 2.230, inda ya ce daga cikin wannan kuɗi an cire Naira biliyan 77.302 a matsayin kuɗin tattarawa, yayin da aka ware Naira biliyan 259.070 wato da ɗigo 78 a matsayin canza wuri da mayar da kuɗaɗen da kuma ajiyar kuɗin. Ta kuma bayyana cewa an samu jimillar kuɗaɗen shiga da aka ƙayyade na Naira tiriliyan 1.561 a watan Fabrairun 2026, sannan ya nuna raguwar Naira biliyan 395.138 idan aka kwatanta da Naira tiriliyan 1.955 da aka samu a watan Janairun 2026. Haka zalika, kuɗaɗen shiga na VAT ya kai Naira biliyan 668.450 a watan Fabrairun 2026, wanda ya yi ƙasa da Naira biliyan 414.70 wato da ɗigo 710 da aka samu a watan Fabrairu. Daga kuɗaɗen shiga da aka raba na Naira tiriliyan 1.800 wato 94, gwamnatin tarayya ta samu Naira biliyan 675.88, yayin da gwamnatocin jihohi suka samu Naira biliyan 655.525, yayin da ƙananan hukumomi suka samu Naira biliyan 456.467, inda aka raba Naira biliyan 110.949, wanda ya bayyana kashi 13 cikin ɗari na kuɗaɗen shiga da ake samu daga asusu a tsakanin jihohi da suka amfana. Sanarwar ta kuma ce an raba Naira tiriliyan 1.274 na doka, inda gwamnatin tarayya ta samu Naira biliyan 613.174, yayin da jihohin ƙasar nan suka samu Naira biliyan 313.10, yayin da ƙananan hukumomi suka samu Naira biliyan 239.776. An kuma raba kuɗaɗen shiga da ake samu na Naira biliyan 110.949 ga jihohi da suka cancanta. Daga kuɗaɗen haraji na VAT na Naira biliyan 690 wato da 19.119, gwamnatin tarayya ta samu Naira biliyan 61.90 wato da ɗigo 912, yayin da gwamnatocin jihohi suka samu Naira biliyan 340.515, yayin da ƙananan hukumomi suka samu Naira biliyan 216.692. Sanarwar ta kuma yi nuni da cewa kuɗaɗen man fetur da iskar gas da kuma harajin fitar da kayayyaki sun samu ƙaruwa sosai a cikin watan Fabrairu, yayin da harajin shigo da kaya ya ƙaru kaɗan a lokacin. Wani jami'in Hukumar Tsaron Kare Fararen Hula da Kadarorin Gwamnati (NSCDC) ya rasa ransa a yayin rabon kayan abinci na Ramadan da Sallah a ƙaramar hukumar Tudun Wada da ke jihar Kano. Lamarin dai ya faru ne a ranar Juma'a a wurin rabon tallafin abinci na ɗan majalisar wakilai mai wakiltar ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada a Majalisar Wakilai ta Tarayya, Alhassan Ado Doguwa. Da yake tabbatar da faruwar lamarin a cikin wata sanarwa, ɗan majalisar ya yi zargin cewa an kashe jami'in ne biyo bayan yunƙurin da wasu 'yan daba suka yi na daƙile rabon kayayyakin. Doguwa ya bayyana alhininsa bisa faruwar lamarin, inda ya bayyana lamarin a matsayin babban rashi, inda ya jajanta hukumar ta NSCDC da iyalan jami'in da al'ummar Tudun Wada. Ya kuma yi kira ga hukumomin tsaro da su gaggauta gudanar da cikakken bincike domin gano waɗanda ke da hannu a yunƙurin tayar da rikicin tare da tabbatar da cewa sun fuskanci hukunci. Doguwa ya kuma yi gargaɗi kan yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci da ke alaƙanta shi kai tsaye da lamarin don ɓata masa suna, inda ya jaddada cewa zai ɗauki matakin shari'a don kare mutuncinsa da na mazaɓarsa. Ya kuma ce shi da kansa ya sanya ido a rabon kayan abincin da sauran kayayyakin tallafi ga mazauna yankin.
Yayin da Alhassan Ado Doguwa ya addu'ar Allah ya ji ƙan mamacin. Masu kallon mu, duka duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad nake cewa ku kasance da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin kallon wasu cikakkun labaran. Fatan za mu sha ruwa cikin ƙoshin lafiya.